Wata sabuwa, wani lauya a Najeriya yana so a kama tsohon shugaban ƙasa, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a inda ya ce duk abin da dakataccen gwamnan CBN ya aiwatar, wato Godwin Emefiele, ya yi ne da amincewar tsohon shugaban ƙasar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ana kira ga kama tsohon shugaban ƙasa, wato shugaba Muhammadu Buhari, da hukunta shi sakamakon tsare dakataccen gwamnan CBN, wato Godwin Emefiele. Sannan kuma Barista Kingdom Okere ya yi wannan kira ne a ranar Juma'a, wato 14 ga watan Yuli, yana mai cewa duk abin da Emefiele ya yi ya ba da damar tsare shi dole sai da yardar shugaba Muhammadu Buhari. Sannan kuma ya bayyana cewa babu wani hukunci da gwamnan na CBN zai ɗauka ba tare da amincewar shugaban ƙasa kafin aiwatar da shi ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. An buƙaci hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, ta ba da damar kama tsohon shugaban ƙasa, wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kan lamarin dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya CBN, wato Godwin Emefiele. Barista Kingdom Okere ya yi wannan kira ne a yayin wata hira a shirin Kalace na Arise TV a ranar Juma'a, wato 14 ga watan Yulin shekarar 2023. Okere ya bayyana hakan yayin da yake martani ga sanarwar da DSS ta yi cewa sun gurfanar da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, zuwa gaban kotu. Sanarwar ta ce, jama'a na iya tunawa cewa hukumar a shekarar 2022 ta buƙaci kotu ta bata izinin tsare shi saboda wani binciken laifi da take yi a kansa. Dalilin da ya sa ya kamata a kama shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, wato shugaban ƙasa shugaba Muhammadu Buhari, wato Okere ya yi wannan ikirari ne. A halin da ake ciki, Okere ya ce ya zama dole DSS ta kama tsohon shugaban ƙasa shugaba Muhammadu Buhari, sannan ta gurfanar da shi a gaban kotu tare da shi da Emefiele. Ya ce hukuncin da Emefiele ya yanke yayin da yake matsayin gwamnan CBN ya samu yardar Buhari, kuma cewa duk abin da Emefiele ya yi ubangidansa ya amince masa, sannan kuma tare suka aiwatar da duk wata badakala. Okere ya ce duk abin da Emefiele ya yi a matsayin gwamnan CBN yana da amincewar shugaban ƙasa, don haka idan su DSS suna da abun da suke son tonowa da ke da alaƙa da shi, ya kamata su sani cewa abin ma yana da alaƙa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ya kamata su hukunta su tare. Sannan kuma a sanarwar da ta fitar a ranar Alhamis 13 ga watan Yuli, DSS ba ta bayyana kotun da ta kai Emefiele ba ko zarge-zargen da ake yi masa a kai. A baya mun kawo muku rahoto cewa hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, ta gurfanar da dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya CBN, wato Godwin Emefiele, a gaban kotu. Peter Afunanya, kakakin hukumar DSS, ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis 13 ga watan Yulin shekarar 2023. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a wannan rahoto da muka kawo maka kan cewa wani lauya a Najeriya ya buƙaci a kama tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato shugaba Muhammadu Buhari. Sannan kuma don Allah ka taimaka ka danna mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Sannan kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai.
Mun gode.